Cinikin Kifi a Ruwa, Episode 6, Episode na 6. Ta zauna jigun tana nazarin kowaye wannan sarkin nacin da inda ya samu lambata. Daga ranar ta ɗau marasa saka ya shi gefe ta yadda ko ya lalube ta ba zai samu ba. Ta yi gajeren tsaki ta shiga sabgoginta. Tun daga lokacin an yi sati 2 mai jama'a bai ƙara gwada kiran lambata ba, amma hakan ba yana nufin ya huta da tunanin son kiranta ba. Tun yana zaton aikin sai yake ƙoƙarin kammalawa har ya fara zargin kansa cewa ya zurma cikin wannan cinikin kifin shi ma. Bai taɓa ganinta ba, amma hankalinsa da muradinsa da dukkan azancinsa sun miƙa wuya a ƙaunarta, har hakan ya fara jefa zargi tsakaninsa da matarsa Atika. Ranar da ya gaza daurewa yake jin hutun da ya bata ta isa hucewa, sai kira wayar. Ƙememe ta ƙi shiga. Ya ɓata lokuta masu dama amma bai nasara ba. A ranar wuni ya yi cikin ɓacin rai, wuni ya yi abin da bai kai a kalle shi a yi tsegumi ba, shi sai ya mai da faɗa. Ya takura kansa sosai, wanda ke raɓe da shi ma ya takura. Tun daga ranar yake jin wata wahala ce ta same shi, sai kuma ga yallaɓai na karanto masa karatun ƙanƙanci. To kwana 2 yana tilawar abu biyu, ya yi ko ya bari, ya jure ko ya watsar da wannan shirin wasan kwaikwayon. Ranar da ya cika sati 2 rabansu da yallaɓai, shiru shi kaɗai a shagonsa yana ta juya sababbin layuka na waya da ya saya ranar, sannan kuma yana juya abin da yake hange, ya kai ya komo. Ƙarshe ya yi shahada ƙuda ya ɓamɓare su ya saka a kan wayar. Kira ɗaya, ƙara ɗaya, muryarta da sallama ta cikakkiya suka ratsa dodon kunnensa. Ya getta zama har yana rage kaifin murya ya amsa da alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Nafisa, kwana biyu. Ta yi jim, sannan kuma ta ce, wallahi kuwa sai alheri, na gode. Allah ya sa kin shaida ni, duk da yake na kira da baƙuwar lamba. Ta yi shiru, bai ƙosa ba ya ce, rannan da muka zo da Jafar takanar zuwan naki ne fa, rashin sabo da nauyin hajiya ya hana ni kuzari. Da kika yo mana rakiya kuma sai na dariri ce na kasa furta kalmar da za ta alamta ni ne. Shike da shakku ta ce, ban gane ba fa, da Allah waye ne? Mustapha ne, ya faɗa a taƙaice. Ya salam, da tun asali da Mustapha nake waya don girman Allah, amma an banni a duhu, da tun wuri ban yi ta wauta ba. E, laifinmu ne, yanzu kin gane, in kin ba da haƙuri sai a yafe miki. Ina neman afuwa don Allah, gaba ba za a ƙara ba. Daga nan ya samu sararin yin magana ta karamci da ita, takan amsa da taƙaitattun kalmomi masu cakuɗe da girmamawa, har ‘yan dabarun da ya ƙullo suka nemi ƙarewa ya gaggauta sallama da ita ya kashe wayar. To, ranar ya ji shi cikin nishaɗi, ko aikin wa yake dai aƙalla yau ya samo wani tagomashi da ya riƙe shi da ƙima. Nafisa ta aje wayar cikin mutuwar jiki, tunani iri-iri ya cakuɗe ƙwaƙwalwarta. Tunanin farko, a zaman da take yi ba ta da wani muradi da ya alaƙanci aure, domin ta yi shi ba ta ji daɗin shi ba, an yaudare ta, an ƙure ƙimata. Abu na biyu, kutsowar Mustapha duniyarta, shi ma wani abu ne da bata taɓa mafarkinsa ba, duk da sanin da ta yi masa na shaƙiƙin aboki gun yayan nata, amma tana iya ƙididdige kalmomin gaisuwa da suka taɓa ratsa tsakaninsu, su ma a irin salon gaisuwa nan da ba sabo ko sakin fuska ko ɗaya. Sannan a nazarinta ta hangi shiri ne na yaya Jafar watakila don ya taka rawa a dawo da duniyarta cikin nishaɗi, a zatonsa zaman da take yi takura. Idan ta tuno hirarsu ta wasu lokuta shuɗaɗɗu, sannan ta tuna irin tata amsar da ta bashi wadda ita ce daidai, domin kowa yi wa daɗi bayan mai shi ne. An yi kan tafarkin ƙauna ba a dace ba, to balle ta haɗi. Wani abu ne da ba za ta Ƙara yadda ya gigita ta ba, musamman da Musulunci da kanshi ya damƙa damar riƙe kanta da yankewa kanta mafita. Lalle ba za ta ƙara zuba idanu wani ya yi wasa da duniyarta ba, musamman da yake babu abin da ya miskili rayuwarta, bata kuma tsarewa kowa komai ba. To, a can ƙasar Italiya, Mustapha daga nesa za a hange shi a ƙaddara daga inda ya fito, saboda yanayin shigar da ya yi wacce ta wakilci nahiyarsa, ana kuma kallon fuskarsa za a iya gane yankin da ya fito daga nahiyar tasa. Shigarsa ta shadda mai haske da ɗinkin zamani, wanda aka yi wa laƙabi da tazarce, da hularsa saƙar Maiduguri mai suna Zanna, sai takalminsa sawu ciki mai sheƙi ƙirar ƙasar da yake ciki. A sannan yake tafiya cikin kamala irin wacce tarbiyya da addini suka ratsa, fuskar shi da walwala, wanda za a iya hasashen babu wata damuwa da take mintsina zuciyarsa. Hannayensa biyu goye a bayansa, yana takawa sannu a hankali. Wasu yara biyu mata zalla da alamu tagwaye ne suka fisgi hankalinsa. Sun tuna masa da ‘yarsa Ummu, wacce rabonsa da sata idanu watanni 5 kenan, sai dai ya ganta a hoton zuciyarsa. Ya ɗan tsaya nesa kaɗan da su yana kallon yadda suke wasan ɓuya ga babarsu da take ƙoƙarin tattara natsuwarsu da su ci gaba da tafiya suna ta wanata. Matar mai haƙuri da karrama ɗabi'ar yara tana ta biyewa hayaniyarsu. Sai hakan ya ƙawata zuciyarsa, ya ƙara mata kuzari, ya lumshe idanu wanda ya zama ɗabi'a gare shi, a hankali ya furta, "O, Ummi." Yi sha'awar ɗabi'a ta matar da take daka walwalar yara, amma waɗansu namu iyayen zamanin abu kaɗan yaro ya yi sai su maida shi faɗa, kyara da tsangwama, ta yadda yaro ba shi da damar sakewa da iyayensa ko da abu na damunsa kuwa. Lokuta da dama sai dai ya haɗe abinsa, wanda haɗiyar tasa zai zama illa idan ya faso, sai dai a gan shi daga baya a zo ana wallahi tallahi, ko kuma yaron ya yanke ma kanshi hukuncin da yake ganin daidai ne, wanda shi ma zai zamo illa saboda ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yaran biyu sun sanyaya masa zuciya don yana son yara, amma yana gudun kuma alaƙar da ka iya kusantar hanyar da take sanyawa a same su. Ya ɓata lokaci yana kallon su har suka ɓace wa ganinsa. Ya tasa a sannu don isa inda ya niyya, wato ɗakin shan kofi daga sassan kaza. Ko da ya isa, a gefe guda ya zauna yana kurɓarsa da zafinsa a hankali, zuciyarsa na cike da godewa Ubangijinsa da ya ƙaddara wannan damar gare shi. Idan ya juya ya kalli rayuwarsu duban tsaf. Wato iyayensa ba wasu bane da suka mallaki dukiya ko mulki, sun dai rayu cikin wadata wacce ta sa suka tashi cikin tarbiyya da ƙoshin lafiya. Mahaifinsu Mustapha mutum ne mai fasaha, duk da yake bai mallaki ilimi na zamani ba, amma ya yi azama ‘ya'yansa sun mori sauyin zamani ta yadda ya yi tsayin daka har suka kammala karatun digiri mai daraja ta farko, wanda hakan bai hana su raɓar cinikin da mahaifinsu ke yi a kasuwa ba, har su ma suka gogu da cinikayya. Sun tasa ƙwarai ciwon shuga ya danna mahaifinsu, inda ya kai shi kushewa lokacin Mustapha na da matasan shekaru. Sun ƙara bunƙasar tunani da tarbiyyarsu ƙarƙashin mahaifiyarsu, wacce ta sadaukar da duk wani muradinta a kan ‘ya'yanta har suka zama mutane. Ta kawar da kowa, Rumasa'u ce kaɗai mace a gabanta, kuma dukkansu mazansu da matansu kowa Allah ya tarba wa garinsa nono da sana'ar da yake rufa wa kansa asiri, har yakan ba da gudunmuwar tallafawa hajiya. Shi kaɗai Allah ya nufa ya tsallake gada, ya keto hazo ya bar ƙasarsa. In an ɗauke Jamhuriyar Nijar, babu wata ƙasa da ya taɓa takawa, sai wannan damar da ya samu ta tsallakawa ƙasar Italiya sakamakon hulɗar cinikayya da ta yi ƙarfi da kamfaninsa na sarrafa fatu, suna yin takalma da jakunkuna. Cikin alfarmarsu da ƙwazonsa na aiki ya samu nasarar zuwa ƙasar Kwas da ƙarin haske kan abin da ya shafi sarrafa fatun.
To ya sami ƙasar kamar yadda ya zata, ya yi kwaɗayin ci gaba da zama cikinta ko da bayan ya kammala abin da ya kai shi ne, saboda dalilin shi guda ɗaya, babu sa ido balle wani ya damu da rayuwar da wani ke yi, wanda a lokacin yake ganin hakan shine daidai in an kwatanta al'ummar da ya fito daga ciki, yadda ko ruwa ka faɗa sai a ce ka tada ƙura. In kana son tsira da tsegumi sai dai ka bar magana ka cikin cikinka. Nan ko sai dai ya kwana ya tashi lafiyar shi lau, yadda ya tsara al'amuran shi haka suke gudana. In an ɗauki kewar mahaifiyarsa, ‘yar gidansa da ‘yan uwa da abokansa makusanta, wanda yakan gamar da ƙishirwarsa ta hanyar kiran wayar sadarwa su gaisa. Wata dogon yarinya kamar taɓarya ta kai ta komo gabansa, ya ɗaga kai ya kalle ta, saura ƙiri zai fashe da dariya saboda rena wayonta da ya yi. Ko da yana sana'ar banza, ai zai kyamaci tarayya da ita, saboda a fuska ne kaɗai take wakiltar mace a zahiri, balle shi da duniyar mace ta zama abar kyama gare shi. Wayarsa ta fara ƙara mai taushi, ya kai hannunsa ya ɗauka. Lambobin da hajiyarsa suka saba kiransa da su ne. Yi saurin katse kiran ya bi bayansu, saboda zuciyarsa ta shiga tuhumar abin da ya sa aka kira shi, duk da lokuta da dama sukan yi hakan, sai fargaba a ransa. Ya kare wayar a kunnensa, "Assalamu alaikum." "Amin wa alaikum assalam," Hajiya ta amsa. Ya ɗan gyara murya, watakila ya ji irin cushewar maƙogoron nan saboda yanayi na mura. Bayan sun gaisa ta ce, "Umma ce tun ɗazun take rigima a kira ka a waya, tana lissafe jiya baka kira ba." Sai zuciyarsa ta yi sanyi, ya tuna, e, jiya fa yana cikin halin uzuri na aiki mai tsanani da zirga-zirga, ko da ya dawo gida da gajiya ya dawo, da ya kwanta akan kujerar da yake zama bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba, sai farkawa ya dare ya yi nisa. "Afuwa Hajiya, aiki ne ya ritsa da ni." "A ba ni za ka roƙa ba, bari na haɗa ka da ita." "Baba!" Wata ƙaƙƙarfar ƙauna ta daki zuciyarsa. Sai lumshe ido ya ce, "Ummana, kina lafiya?" "A'a, kunnena ne yake ciwo, jiya Hajiya ta kai ni asibiti na sha magani kuma ta ɗiga min zaitun." "Ayya, ki yi haƙuri ummana, da ina kusa da ni zan kai ki a baki magani, sannu kin ji?" Ta yi shiru, sai can ta ce, "Yaushe za ka dawo, baba?" Yi gajeren murmushi tamkar tana kallonsa. "Na kusa, saura wata 4, kuma ina nan na fara saya miki duk sautinki. Ba ki ga kayan tsetsenaki ba, har da tukunyar dafa abincinta." Daɗi ya kama ta, ta fashe da dariya ta ce, "Allah baba!" "Mana, amma ki sauri ki warke, ki karatu, ki sha magani, kin ji ko?" "To baba," ta amsa tana tsananin fara'a. Hajiya ta karɓa suka yi sallama, ya kashe wayarsa ya zauna shiru. Ya jima cikin tunani mai nauyi dukkan ‘yar ɗiyarsa da rayuwarsu. To wannan kenan. A ɗaya ɓangaren Jafar ne ya ƙara tankwashe ƙafafunsa tare da ƙara dukar da kanshi, wanda hakan ke alamta cikar ladabi irin na ɗa a gaban iyayensa a bahaushiyar al'ada, ta yadda ko ya yi motsi babbar shaddarsa ruwan toka mai haske sai ta yi motsi, haka turarensa mai kima da ya fesa sai ya ƙara tashi, hakan ya sa ya gaure iskar da ke zagayawa cikin rumfar. "Kowa da kowa lafiya ko? Ina mazajen nawa?" Hajiya ta tambaya. "Lafiyar su lau, duk suna a gaishe ki." Ta faɗaɗa fara'ata. "An gode ƙware da gaske, Ubangiji ya maka albarka da iyalanka." "Amin, Allah ya ja kwana." Suka ɗan yi jim, sannan ya ɗora, "Ban san ta yadda za ki karɓi lamarin ba Hajiya, kamar yadda ban san yadda za ki fahimce shi ba, amma dai abin da zan ɗan ƙara tambihi a kai, abin da ya dame ni ne, ina so na kawo ƙarshensa." Hajiya ta yi shiru tana jinsa. "Wato, Mustapha abokina ne da ke da ƙimar da ta zarce kwatance.
Dukkan matsalolinsa ba baƙi ba ne a gare ni. Hakan ya sa na yi ɗamarar taka tawa rawar a kansa, amma har sai in kun goya mun baya. Ta gyaɗa kai da cewa, ina jin ka, ci gaba. Na san shi ciki da bai, ta yadda babu halinsa guda da zai baƙunce ni. Kai tsaye ba zan nufi kowa da damuwa da halin da ya tsinci kansa ba, amma na san ina ‘yan sahun gaba-gaba a damuwa da komai na rayuwarsa. Wannan ya sa na yi ɗamarar yi masa gata da aura masa ƙanwata wacce muka fito ciki ɗaya. Bakin Hajiya har kunne ta washe baki, har girmanta ya bayyana. Ta ce, kai, masha Allahu, la quwwata illa billah, na ji daɗi ta yadda har ban san yadda zan misalta ba. Haka ake buri aboki na gari, Allah ya sa abotarku ta zarce har aljanna. Amin Hajiya, sai dai fa ba a nan gizo yake saƙar ba. Ta jinjina kai, to fa ina jin ka, me ka hanga? Ina san kin fi kowa sanin juya bayan da ya yi kan al'amuran mata. Ranta ya ɓaci har fuskarta ta sauya ta ce, haka ne Jafar, abubuwan har sun fara zarta tsawona, ta yadda ni ma na ɗau idanu na saka. A ran da muka yi sallamar ƙarshe har ina gaya masa soye ba ta zo baka ga ba, nan da nan ya haɗa fuskarsa ya canza layin zance, dole na bi shi da yadda yake so. Shekaru kusan 6 ba kwana 6 ba ne, dole duk mai ƙaunarsa ya damu. Kasancewar aure shine cikar mutuntakar namiji ko da ba a ƙasa Hausa ba, balle ƙasar Hausa da ta farlanta aure ga dukkan mai hankali. Ya ɗan motsa kaɗan tare da cewa, yawwa Hajiya, abubuwan da nake ta dubawa kenan. Shekara 2 na fara addu'a kan lamarin, sau biyu ina yin ɗawafi kan hakan, amma har yana gab da tafiya da na tunkare shi da magana aure bai fasa tusa min maganganun da ya saba ba, baya so baya ra'ayi. Ni kuma na kasa haƙurin zuba masa idanu, nake son yin wani abu a kai. Nafisatu ƙanwata ce ita ma wace ƙaddara aure da saki ya gigita rayuwarta har take jin a rayuwarta ta gama zaman aure, rayuwar da take ciki ta gamsar da ita. Sai na yi tunanin tun da matsala ɗaya suke kokawa, me zai hana a haɗa su inuwa ɗaya, wala Allah su yi haƙurin zama da juna, tunda dukkansu ba yara ba ne kuma sun san inda matsalolinsu suke, sai su taru su yi haƙuri da juna su lallaɓa.